والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بحديثه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba, wai sabo turkin wawa, ashe sabo ne na ce ci gaba. Wata yau da izinin Allah za mu fara karatu cikin littafin Umdatul Ahkam. Ma'anan Umdatul Ahkam shine wato maɓuɓɓugan hukunce-hukunce, ko ka ce madogaran hukunce-hukunce. Kafin mu fara cewa komai a cikin littafin, ya kamata mu san wane ne mawallafinsa, saboda ta hanyar tarjaman mawallafi za ka san ko wane ne shi, wane irin gudumawa ya baiwa wannan addini namu na musulunci, sa'annan ya aka yi wallafa littafin. Saboda kar ya zama ka karanta shi kawai amma ba ka da wani masaniya ko wata masaniya game da shi mawallafi rahimahullah. Za mu yi amfani da sharhan littafin na wanda Shehin Malami Abdullahi bin Abdurrahman bin Salih Al-Bassam ya bayar ko kuma ya yi wa wannan littafi mai albarka. Kun ga asalin matanin littafin, kun ga za ka ce ya fi ahalari da kaɗan idan ka dubi yawan abin da yake ciki na daga wato takardun da ya ƙunsa. To shi kuma wannan malami ya yi masa sharha cikin sifili biyu, kaga maka maka wannan guda ɗaya kenan. Akwai wani wancan littafi da muka gama, Bulugul Maram, shi kuma ya yi shi a cikin sifili 7, Tawdihul Ahkam. Saboda haka idan muna so wani lokaci za mu bi karatun gundarinsa, wani lokaci kuma sai mu sa ido akan abin da malam ya faɗa. Yanzu dai wane ne mawallafin wannan littafi shine tambayan farko. Malam ya ce tarjamatul muallif, tarjaman mawallafi, tarihin mawallafi. Hazihi tarjamatul lil muallif, hazihi wannan tarjamatul lil muallifi, tarihin mawallafin wannan littafi ne wanda lakhasnaha min tabaqatil Hafiz Ibn Rajab rahimahullah. Yace mun rairayo dan abin da muka rubuta nan ne min tabaqatil Hafiz, daga ainihin littafin at-tabaqat na Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah wa ta'ala, Allah mai rahama da ɗaukaka ya ji kansa ya tausaya masa. Fa innahu, shi Ibn Rajab, qad atala fi tarjamatihi, ya tsawaita zance akan tarihin mawallafin wannan littafi. Wa nahnu, inji shehin malami Abdullahi bin Abdurrahman bin Salih al-Bassam, yace mu kuwa nulakhisu ma yakfi al-qari, za mu rereyo abinda zai wadatar da mai karatun wannan littafi ya sani. Lil ittila'i ala shay'in min hayatihi, domin ka tsinkayo wani abu daga rayuwar mawallafin wannan littafi, wa manzilatihi, da matsayinsa a cikin wannan addini, wa asaruhu, da kuma gurabun da ya bari, wato irin alama na taimako da gudumawa da ya bayar. Sai ya fara ba da bayaninsa, ya ce huwa Sheikh Abdul Ghani, shi ne Shehu Abdul Ghani bin Abdul Wahid ɗan Abdul Wahid bin Aliyu ɗan Aliyu bin Sarur ɗan Sarur bin Rafi' ɗan Rafi' bin Hassan ɗan Hassan bin Ja'far Ɗan Jafar Aljama'ili maulidan, wanda aka haife shi a garin Jama'ili. Al-Maqdisi maqaman, kuma mazaunin garin Baitul Muqaddas, mazaunin garin Qudus kenan, inda Baitul Muqaddas yake. Baitul Maqdisi yana a Qudus ne. Wato kenan shi mutum ne ɗan ƙasan Palestine, asalin wannan Jama'iliya ɗin nan inda aka haife shi, amma ya rayu da zama a birnin Qudus. Alhambali mazhaban, Alhambaliyu mazhaban, kuma mabiyin mazhaban Hambaliya ne. Kun san muna da mazhabobi guda huɗu na fiqihu. Akwai mazhaba na Hanafiya, akwai mazhaban Malikiya, akwai Shafi'iyya, akwai Hambaliya. To lokacin da Imamu Ahmad bin Hanbal ya zo, shi Imamu Abu Hanifa shi ya fara zuwa don ya girme su duka, sai Imamu Malik. Imamu Malik malamin Imamu Shafi'i ne, Imamu Shafi'i malamin Imamu Ahmad bin Hanbal ne. To mazhabinsa sai ana kiransa mazhabu ahlul hadis. Mazhabu ahlul hadis saboda shi ya rayu a zamanin da an tattaro hadisai. Saboda haka waɗancan malama da suka gabace shi kuma Allah ya ba su tsantsan fahimtar hadisi da kuma fiqihu. To sukan yi istinbadi saboda mujtahidai ne. Mujtahidi shine mutumin da ya kai kololuwa, wanda ya iya allonsa. Ya iya allonsa shine ta kowane fanni da ake bi a rero ko a istinbadi na shara'o'i da hukunce-hukunce ya san su, ya kai mutafannini ne, ya kai matsayin ijtihadi. Wanda ba mujtahidi ba muƙalladi ne, yakan bi malam wane ya ce, malam wane ya ce. Dukanmu yanzu sai muna fatawa, muna cewa menene hukuncin kaza, menene hukuncin kaza, daidai gurgudun iliminka, daidai gurgudun warwaran matsalolinka. Akwai lokacin da zaka je inda zaka tsaya, an maka tambaya sai ka ce a'a, bari ka tambayi na gaba da kai, saboda shi ya fi ka karatu, ya fi ka sanin wato ƙusoshin da ake kafawa da sifanu, 12 13 ɗin da za a ɗaure kaza da idan noti kaza ne ko girman noti kaza ne, saboda ya san irin waɗannan abubuwa. To lokacin da mutum ya karatu ya kai wani marhala, zai zama mujtahidi. To sukan yi istinbadodi su fidda hukunce-hukunce. To amma ala asafin shadidin, sai mutane suna ta'asirantuwa da mazhabobin, ta yadda in aka samu hadisi, su sun rayu a lokacin da ba a gama tattara hadisai ba, sahabbai sun watse bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sun kakkama ayyukan jihadi da sha'anoni na futuhat na wurare. To sai ya zama akwai wani hukunci amma kai baka sani ba. To sai ya zama na lokacin da kai wato istinbadi ka fidda wani hukunci, sai ya zo watakila ya karo da wani hadisi. To a lokacin da ka samu hadisin, duk malaman sun sallama duk hadisi in ya zo ya ci karo da fatawansu, ka yi watsi da abin nan ɗin. Wani malami ya waƙe ya ce, ƙala Abu Hanifatal Imamu la yanbaghi li kulli man lahu islamu akhzun bi aqwali hatta turada ilal kitabi wal hadisi murtada. Baya kamata ga wanda yake da musulunci, yake riya cewa shi musulmi ne, akhzun bi aqwaliya, yayi riko da zantuttuka na, yayi riko da magana na, har sai an gwama shi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Malikun Imamu darul hijrati, sai Imamu Malik, Imam darul hijra, wato ana ce masa Imamu darul hijra saboda malami ne wanda duk duniya ta sallamawa, sai gurinsa ake zuwa a samu ilimi. Qala wa qad ashara nahwal hujrati kullu kalamin minhu zu qabulin wa mardudun siwar rasuli. Ya faɗi magana alhali shi yana fatawa ne a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da yake magana yayi ishara Ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a masallacin yake. Qala wa qad ashara nahwa al-hujrati, yayi nuni ta fage ko ta nahiyan ɗakin Nana Aisha da aka binne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda yana kusa da masallaci. Gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kusa da masallaci yake. Yanzu tausi'a, wato yalwatawan masallaci ne ya kai har aka sa kabarin cikin masallaci. To shine yayi nuni a lokacin, alhali yana nuni da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana nuni da ɗakin da aka binne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ciki. Yace kullu kalamin minhu zu qabulin wa mardudun siwar rasuli. Yace dukkan maganan da na yi za a iya karɓa, za a iya zubar da maganan, sai dai maganan ma'abocin wannan kabarin shine babu na yarwa, shine yake nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Shafi'i qala in ra'aytum qawlan mukhalifan lima rawaytum min al-hadith fabridul jidara bi aqwalil mukhalif al-mukhtar. Shafi'i ya ce idan Imam Shafi'i shi kuma da ya zo sai yake cewa idan kuka ga magana daga cikin fatawoyi da zantuttuka da na yi, sai kuka ga wani maganan da mukhalifan ya saba lima rawaitumuhu, da abin da kuka rawaito shi min alhadisi, na daga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fadribul jidara, ku ɗauki zancen nawa da na yi sai ku buga shi da garu, da gini kenan, ku haɗa shi da gini. Bi aqwalil mukhalifil muhtara, da zancen nan nawa da ya sabawa zababben zance, fiyayyen zance, zancen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa Ahmadu qala lahum la taktubu ma qultuhu bal aslu zaka fatlubu. Shi kuma Imam Ahmad bin Hanbal ya ce kar ku rubuta abin da na faɗa, amma ku nemi asalin ina zancen nawa ya samo tushe, sa'annan in ya dace da na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to nawan kaman babu ne, sai ku rubuta hadisin. To abin da suka faɗa kenan. To shi Malam Abdul Gani bin Abdul Wahid bin Ali bin Sarur, wato mabiyin mazhaban Imamuna Ahmad bin Hanbal ne, mazhabin ahlul hadisi. To shi yasa yake cewa wato alhambali mazhaban, mabiyin mazhaban Imam Ahmad bin Hanbali ne. Wuli da an haife shi fi am, cikin shekara 541 da kuma abin nan da 41, wato shekara hijira na da 541. Ya riga shi Ibnu Hajar al-Asqalani zuwa duniya. A ƙarni na shida aka haife shi. Shi yanzu shekara 900 da kusan wato mace 33 ko in ban manta ba, in ka yi abin nan kusan shekara 900 kenan rabonsa da duniya. Wa kana sinnuhu fi sinnil Imam al-mashhur, wato a wancan lokaci shekarunsa sun dace daidai da shekarun limamin nan shahararre sananne al-Muwaffaq ibn Qudama, wato al-Muwaffaq ibn Qudama, Ibn Qudama al-Hanbali shine ya rubuta wato al-Mughni, wato wani shine kaman kace Mukhtasarul Khalil, Mudawwanatul Kubra kadina Imam Malik na mazhaban Malikiya. To shi kuma shi ya rubuta wancan littafi wanda ake cewa Al-Mughni. To shi ya wallafa wannan littafi, shahararren malami ne a ainihin wato fiqihu, shekarunsu ɗaya, wato zamani ɗaya suka yi. To shine sai yake wa bainahuma suhuba, tsakanin sama da al-Muwaffaq ibn Qudama al-Hanbali akwai abota wa zamala, da abota na wato neman karatu fi dirasati, cikin wato karatuttuka. Illa anna al-Muwaffaq, sai dai shi al-Muwaffaq ibn Qudama yamilu ila al-fiqh, yana karkata ne zuwa ga fiqhu, al-muallif yamilu ila al-hadisi, mawallafin wannan littafi da yake gaba gare mu shi kuma ya karkata ne zuwa ga ilimin hadisi. Shi kuma wancan Tantagaryen tsagwaron masanin ilimin fiqihu ne shi Ibn Qudama. Shi kuma wannan malami Sheikh Abdul Gani, shi kuma tsagwaron masanin hadisi ne tantagarya. Rahala jami'an ila Bagdada, dukkaninsu da Al-Muwaffaq Ibn Qudama da shi kuma wannan malami Abdul Gani, wato tare suka yi tafiya baki ɗaya zuwa Bagadaza li talabil ilmi, tafiyan kuma takanas ta Kano sun yi ta ne domin neman ilimi. Falaqiya biha afadilal ulama'i, suka riska ko sun samu a can Bagadaza sun haɗu da manya-manyan maluman garin, don Bagadaza a garuruwan musulunci wato tana cikin gari da ya haɗa gaggagaggan maluma. Domin kaga Imamu Shafi'i a can yake, Imamu Ahmad bin Hanbal shi ma ɗan Bagadaza ne, sa'annan gashi Ibn Qudama, abin nan sunansa akwai Abdulqadiri, Shehu Abdulqadiri Zailani, ko mu ce Jilani, don da Hausa ne ake cewa Zailani, mun fahimta ko? Shi ma a can ya rayu. Manya-manyan malaman musulunci duka masu zuwa neman karatu duk sun shiga Bagadaza sun fita saboda falalan da Allah ya mata. To falaqiya biha afadilal ulama'i, sun riska a wancan gari sun haɗu da manya-manyan maluma, fa akhadha anhum, suka ɗauki ilimi a gun waɗannan maluma. Wa min mashayikhihima, na daga cikin shehunansu malumansu da suka nemi ilimi a gunsu fi Bagadada, a Bagadaza, a Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, Shehu Abdul Qadir Jilani. Shi Shehu Abdul Qadir Jilani, ko kace Jilani wato ko Aljili, wato wani malami ne babba, ahlus sunna ne, amma yana cikin waɗanda aka jarrabi mabiyansa suka caccanza masa abubuwa, suka ana danganta ɗariƙan ƙadiriya da kake ji zuwa gare shi. To alhali shi kuma malami ne, wato yana da wani littafi Gunyatu Ɗalibi Tariqil Haq, wato madogara ko kuma isuwan matuƙa ga wanda yake neman hanyar gaskiya. Ina da littafin a labirari na, Guniya. In ka duba zaka ce Ibnu Taymiyya ne ma ya wallafa littafin. Shi malamin malaman Ibnu Taymiyya ne, kuma ga yana cikin malamin malum abin wanda ya karantar da wannan mai littafi ilimi. Yana cikin wato abubuwa da aka rubuta sai aka jingina masa karamomi da yawa. Wai wata rana yana zaune yana karantarwa, kuma jama'a da yawa suke haɗuwa a cika guri maƙil, kamar dai wa'azi na ƙasa haka. To sai aka ƙulla hadari, sai ya ɗaga ido sama, hadari yana gunji, ana tsawa, ana walƙiya. Shine wai ɗaga ido sama ya dubi sama, ya ce ana ajma'u wa anti tatafarraqu, ko kuma anta tatafarraqu, ina tara mutane kai kuma zaka watsa. Yana yi wa sama tsawa kar ta kuskura ta yi ruwa. To shine sai abubuwan sai suka bi, sai suka watse, suka tarwatse. Mun fahimta ko? Wai lokacin da aka yi na shi ma yana nan ya taimaka. Irin waɗannan tatsuniyoyin an jingina masa da yawa. Kana ga wannan malamin Sheikh Nasiru Kabara na Kano, ya yi waƙa, ai ya yi waƙe. Malami ne ka sani sosai, masanin larabci sosai, kuma da Hausan ma yana rubuta. Ya ce kana a Kano ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. Wai kana a Kano ko Katsina, amma shi yana Bagadaza, to yana ganin ka yana jin ka ko a ina kuma kake, duk kuma abin da ka faɗa. To wannan banda Allah waye zai wannan? Babu wanda zai yi wannan amsa masa. Babu wanda zai yi wannan ai, sai Allah ko? Ƙashin kaza da an ka dafe ya tara ƙashinta don sharaɗi. Mun fahimta ko? Wai an kasa, an yanka kaza, an abin nan. An yanka kaza an dafa an cinye abin nan ɗin, shine sai tara ƙashinta don sharaɗi. Ƙarshe dai ya ba ta umarni ta tashi. Wai an taɓa mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran wani muridinsa, Ya zo yana ta kuka, ko wata mata ne tana ta kuka, to sai abun ya ɓata masa rai, sai bi mala'ikan mutuwan. Wai ina ji a sanho ne ko kaman jaka yake sa rawukan, shine ya ɗauki rayukan duk wanda ya ƙwace jakan, ya zazzago rayukan duk waɗanda ma aka kashe, aka ɗauki rayukansu a ranar an fasa mutuwan ranar, manya ransu ya ɓaci. To amma fa yanzu baya nan. Mun fahimta, wanda ya fi ƙarfin in ya sake bugawa sai ka. Wanda ya fi ƙarfin mutuwa haka, to ya za a yi ta sake dawowa? Mun fahimta? Ai tun da ya ƙwace mata, ya zazzage abubuwan da ta rayukan da ta karɓa, rayukan da mala'ikan ya karɓa nake so in ce, to ai kaga kuma shi min babi aula ya ƙwato nasa ran ai, ko ba haka ba? Don wane mutum, ai shi no go area ne, ba a isa a je gurin da yake ba. To amma duk da haka kuma baya nan, za a ce Allah ya ji kansa ya gafarta masa, amma kuma sai a gaya maka ga abin da ya yi. To me yasa ya mutu? Sai a riƙa ce ma a to ai dama auliya'ullahi ai su duk lahiran ya fi musu nan kaza kaza. Shi kuma san bai san hawa ba, bai san sauka ba. Don me? Idan da yana da wannan shirmin, ai a littafinsa za a gani. To amma ga littafinsa nan an ajiye shi gefe. Littafinsa abin da yake karantarwa tsare-tsare ne, abubuwa ne masu kyau a ciki na addini, kuma ilimi tsantsa a ciki. To kaga malamin wannan mai littafin ne. Mun fahimta ko? Malamin wannan mai littafin ne. To shine sai ya ce wa min mashayikhihima fi Baghdad ash-Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, Sheikh Abdul Qadir Jilani. To shi yana da tauhidi sosai. Lallai ya tabbata ya haɗu da jarabawa. Shedan ya taɓa kiransa, sai ya ce ya Sidi Abdul Qadiri, na ce Sidi ne saboda Hausa don Bahaushe ya gane. Ya Jilani, ya ce ni ne Ubangijinka. Ya ɗaga ido sama sai ya ga shedan yana zaune akan abin nan, amma da sifa mai kyau, wai don ya ruɗa shi. Shi ne sai ya ce masa, sai ya ce kai ba Ubangiji ba ne, kai shaiɗan ne. To shi ne sai ya ɓace. Sai ake tambayansa, ya kai ka gane shaiɗan ne? Sai ya ce ai bai ce ni ne Allahnka ba, ya ce ni ne Ubangijinka, wato ni ne shugabanka, ni ne mastanka. Bai isa ya ce shi Allah ba ne. To ya san wannan, shi yasa sai yake. To kaga malami ne wanda yake da tsoron Allah sosai. To yanzu da a ce yana da wannan sharhauliya da sharwagiyan, ka san waɗannan mutane da suka bibiyi abubuwa, mutumin da zai ce maka ya ga Allah ko ya ga kaza, ya mafarkin kaza kaza, aljanun ne suka bi, shaiɗan ɗin ne yake musu wannan. Ba wai ba sa ganin wasu abubuwa ba ne, suna gani, amma sai suka yi kuskuren fahimta saboda babu tsarki na tauhidi, babu sanin Allah. Yanzu da wani ne aka ce ni ne Allah, sai ya ce yadda, shikenan kuma kai ta samu, kai ta abubuwa ce, ni za ka rena, ni da nake ganin Ubangiji, alhali shaiɗan kake gani. Da daddare zai zo ya ɗauke ka ya kai ka aljanna, kuma duniyan aljanu ka shiga. Za su iya ɗaukan sifofi kyawawa, ka ga mata, ka ga giya, ka ga waye waye, kai ta sharɓa, alhali giya anguwan zin aka sata aka baka kake ta sha. To kaga waɗannan abubuwa duka, malami ne wanda wato babban malami ne, ahlus sunna. To kaga ɗalibinsa ai abin da ya wallafa. Kaga idan da har yana da waɗannan shirmace-shirmacen, to wannan malamin da shi ma zai bi sahun malaminsa ko kuma ya ƙi zuwa karatu a gurinsa, saboda zai kasance ɗan bidi'a ne, kasurgumin ɗan bidi'a. To amma ina. To shine sai ya ce wabnul Mani, yana da wani malami kuma wanda suka samu a Bagadaza, wani babba da ake cewa Ibnul Mani. Malam a ƙasa ya ce huwa Shaykhul Faqihul Allama Nasr bin Fitiyan Ibnul Mani, shine wani babban malami masanin fiqihu wanda ake cewa wato Nasru dan Fitiyan Ibnul Mani. Qala Ibnul Asir, wani malamin tarihi da ake cewa Ibnul Asir ya ce lam yakun fil hanabilati lahu nazirun, ya ce bai da abokin karawa a mazhaban Hanafiya da abin Hanabila duka babu kamansa.
Fi zamanihi, a zamanin da yake raye musamman. Wa wafatuhu, kuma ya rasu am 583 ba da hijira. Ya rasu shi wannan Ibn al-Mani shekarar hijira na da shekara 583. Wa kana al-mutarajjimu lahu, mai ba mu labarin shehin da muke wallafa wannan littafi, Shehi Abdul Gani, yake cewa rahimahullah jawwalan, Allah ya ji kansa, yace mutum ne mai yawan tafiye-tafiye fi ɗalabil ilimi, wajen neman ilimi, wa rahalan ilaihi, kuma mai ainihin wato ɗaure kayansa ne ya tafiya musamman domin ilimi. Fadakhala Misra, ya shiga garin Misra, summa Asbahan, ya tafi zuwa Asbahan, summa raja'a ila Dimashqa, sa'annan ya koma Dimashqa. Duk tafiye-tafiyen da yake duk lokacin ilimi yana son haka. Shi yasa manya-manyan makarantunmu da na ko na boko makarantu ne na kwana. Sai ka ga ɗan Hong ya zo nan, ɗan Mabalo ya tafi Hong, ɗan waye-waye, saboda ilimi akwai zamantakewa. Za ka iya wato cuɗanya da mutane, halayenmu daban-daban, ɗabi'unmu daban-daban. Idan muka cakuɗa da juna, muka cuɗanyi juna, to wannan zai goge wani. In kana ganin kaman kai wani ne, sai ka haɗu da wani sai ka ga ya dama ka ya shanye. Wani kuma yana ganin ka lafiya lafiya haka kaza kaza, yana ganin damanka, sai ka bashi mamaki, sai ya koyi wani darasi a gurinka. To lokacin suna tafiye-tafiye sosai, ya shiga Misr da Asbahan, ya koma Dimashqa, wa laqiya fi hadhihi albilad kibar alulama, ya haɗu da manya-manyan maluman waɗannan garuruwa, fa qara'a alaihim, yayi karatu a gunsu, wa akhadha anhum, ya ɗauki ilimi gare su, wa bahasahum, sa'annan sun tattauna irin tattaunawa ta masu ilimi da waɗannan maluma. Falamma istaqarra bihi tasyar fi Dimashqa, lokacin da wato abubuwa suka ɗan daidaita gare shi, sai ya zauna a garin Dimashqa. Akifa ala tadrisi, aka fa ala tadrisi, sai wato ya zauna yana karantarwa, wata alifi yana wallafe wallafe, wa nus da rubuce, wal ibadati, da yawan ibada. Thumma zakara Ibn Rajab, sannan Ibn Rajab mai bamu wannan labari sai ya ambaci sana'al ulama'i alaihi, yadda maluma suke yabonsa, wato irin kaman ka ce certificate da aka yi ta bashi, tazkiyoyi da aka yi ta bashi. A lokacin ba a rubuta ka gama firamare, ka gama secondary, SSCE, waye waye ɗin nan. A'a, tazkiya yabon da maluma suke yi shine iya abin da adadin ilimin ka yake nunawa. Wa hafizahu al-mutun wa hifzuhu li mutun al-ahadith wa asanidaha hatta laqabahu bi amiril mu'minin fil hadith. Wato ya ambaci hifzihi, wato haddansa, li mutunil hadis, ga matanonin hadisai, wa asanidaha, da sanadodinsu, hatta laqabahu, haka har sai da aka kira shi da suna, aka masa laƙabi da amirul mu'minin fil hadis, wato shugaban masu karatun hadisi. To yanzu kaga mu yanzu idan muka buɗe littafin ba za mu karanta ba ne hadisi na 1 kaza kaza, hadisi na 40 kaza kaza kaza, hadisi na kaza kaza. To su a lokacin bayan yayi wannan rubutun, kaga da kayan rubuto hadisan, saboda yana da isnadodin su har zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta ko? To su masu karatu a gurinsa yana musu imla'in hadisan, suna rubutawa, to kuma sai su haddace. Yanzu wani kamar shi yanzu wannan wanda yawa littafin sharha haddace shi yayi. To amma kuma yanzu mu yanzu mutum nawa ne suka haddace ko da babin ƙarshe da muka kwana a Bulugul Maram, wanda na addu'o'i ne? Kaga kawai karatun jarida sun waura takuri, mun rufe, mun shiga wani littafi saboda kasala kasala. To amma shi malamin hadisi ne. Summa wasafahu bil ibadati wal wara'i wa husnil aqida wa husnil aqida. Sannan ya sifata shi da yawan ibada da tsantseni, yana da taka tsantsan da kuma kyautata abin nan, ay husnul aqida nake son ce, da kyakkyawan aqida. Liktifa'ihi asar salaf salih, Asaru salafus salih, saboda yana koyi da gurbin managarta, ma abin da magabata na ƙwarai. Wasafahu al-Muwaffaq Ibn Qudama ya sifanta shi da cewa bi annahu rafiquhu fil ibada, ya ce abokin gasansa ne a wajen ibada. Wa qala ma kunna nastabiqu ila khairin illa sabaqani ilayhi illa al-qalil. Ba mu taɓa yin gasa na aikata wani aikin kirki na alheri ba face sai ya rigaye ni aikatawa ko ya fi ni, sai a wurare kaɗan ne. Kasan su suna yin gasa akan aikata alheri. Ya zo sai ya fahimci kana sallan dare, shi ma sai ya kama sallan dare. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, Allah ya ce ko a nan ba mu yi gasa ba da mu. Shi yana yawan azumin Litinin Alhamis, kai kuma sai ka ƙara akan Litinin da Alhamis, ka riƙa wato yin azumi uku na kowane wata, 14, 13, 14, 15 ɗin kowane wata, sa'annan kai ƙara da wasu ibadoji. To shine kuna yin gasa, kuma wannan babu matsala. Ne ba zan yi baƙin ciki ba, kai ba za ka yi baƙin ciki ba. In ka fi ni na fi wani, wani ya fi ni. To haka abubuwan suke. To shine sai yake cewa wa kana amiran bil ma'rufi, mutum ne mai yawan umarni da aikin kyautatawa, nahiyan anil munkari, mai yawan hana munanan ayyuka, biyadihi da hannunsa, wa lisanihi da harshen sa, jinanihi da zuciyarsa. La ta'khudhuhu fillahi lawmatu la'imin, zargin mai zargi baya ɗauke shi ga barin ibadan aikin Allah. Kaga yanzu akwai abin da zaka je misali ya ce ku kafa loudspeaker a nan mu yi wa'azi, ya ce kai za a zage mu. Aiki mai kazo zaka yi aikin Allah, saboda zargin mai zargi sai ka fasa. To kaga akwai matsala, ka rasa wani yabo daga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, ka rasa wani certificate, ka rasa wani sifa daga cikin sifofin mutanen kirki. Thumma zakara lahu min al-musannafati ma yazidu ala 40 kitaban. Sannan sai wato shi Ibn Rajab ya ambata cewa wato yana da lahu min musannafat ma yazidu ala 40 kitaban. Yace mawallafin mu Malam Abdul Gani ɗin nan ya wallafa a rayuwarsa wato littattafai wanda ya dora 40, littattafai 40. Minha al-Kabir, a ciki akwai littafin al-Kabir zul ajza al-adida wanda yana cikin juz'o'i masu yawa. Wa minha as-saghir, sa'annan yana da wani littafi da ake cewa as-saghir al-waqi fi juz'in, wanda ya rubuta shi cikin juz'i ɗaya. Wa kulluha fi taqiqil ulumi shar'iyya min al-hadith. Dukkan waɗannan wallafe-wallafe ya yi su wajen tahqiqin wato ilimi na shari'a daga hadisi, wa tauhidi da tauhidi, wal fiqh da fiqh da fiqhu, wal mawa'iz da kuma wa'azuzzuka, wal akhlaq da ɗabi'u nagartattu. Wato ina ga bari dai mu karanta inda yake wa kitabuhu allazi ma'ana, wannan littafi wanda yake hannunmu, wanda yake nasa al'umda, wanda ake kiransa al'umda, ya dullu ala husni ikhtiyarihi, yana nuni bisa irin kyawawan ɗabi'u da halayensa, wa judati fahmihi, da kyakkyawan fahimta irin nasa. Fal insanu ma'rufun bi ikhtiyarihi, ana sanin mutum ne da irin zaɓinsa da irin yanayinsa da halinsa. To kaga kenan wato malami ne wanda yake da daɗe, ya zo a ƙarni na shida, sa'annan wato kusan shekaru 900 baya. To kaga abinda zamu karanta zai zamo tataccen al'amari ne wanda bai yi nisa irin yadda muka yi nisa da zamanin annabta ba. To kenan za a samu abubuwa waɗanda suke masu kyawu. Za mu zo mu ga shimfiɗan da yawa littafin, sa'annan sai mu fara karanta littafin. Yanzu dai a taƙaice za mu dakata a nan. To da yake ya ce tuwfiya rahimahullah yawmul isnain, shi Allah ya ji kansa Malam Abdul Gani ya rasu ranar Litinin as-salis wal 20 min shahr Rabi'il Awwal, wato 23 daga watan Rabiul Awwal in sanati 600, a shekarar hijira na da shekara wato 600. To bakahun nasu, mutane sun yi kuka game da mutuwa. Kar ka yadda ka mutu ba wanda ya yi kuka ba. Kukan ba wai ana nufin a maka kuka wani ya mutu mun mutu mun lalace mun, a'a, a ji zafin mutuwar naka shine ba wanda ya zama an je abin nan gurbin ka dai haka. Mun bayyana da ko yanzu nan duka ba muna zuwa sallah ba, in muka rasa ɗaya za mu ga gurbin sa ai.
Za mu ji zafi a cewar haka za ka same shi a masallaci. To mun yi kukan mutuwan kenan. Yanzu kamar ni na mutu, kaga mai zuwa ya zawa ce Allah ya ji kan mala awwal shi ya fara. Mun fahimta ko? To shine. Amma ma ga kawai kai ga kanan kawai ga kanan bai yi ba. To mutane da yawa suka yi mutuwansa, wa asnau alaihi, sun yabe shi, wa rasauhu bil qasa'ida at-tiwala, sa'annan sun rubuta wato kasidu, wato waƙoƙi na rasa'i na kukan mutuwansa. Wa ta'assafu ala faqadihi, sun yi matuƙar baƙin ciki ga rabuwa da shi, rahimahullahu ta'ala wa askanahu fasiha jannatihi, ya shigar da shi yalwataccen aljannansa. Wa walidina wa ikhwanina, da iyayenmu da yan uwanmu, wa qaribana, da wato makusantanmu, mashayikhana, da shehunanmu, wato malumanmu kenan, wal muhsinina ilaina, da duk masu kyautatawa zuwa gare mu, wal muslimina ajma'ina, amin, da musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kira da amincin Allah su tabbata bisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.